A ƙasashe masu tasowa, tasirin jaki ya fi a ƙirga, wanda al'ummar ƙasashen ke amfani da shi zuwa ga ayyukan yau da kullum. Wannan ne ya zama dalilin jin ta bakin shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Dr. Mubarak Muhammad Bello, kan tambayarsa me ake kira jaki?
Jaki dabba ce ɗaya daga cikin dabbobin da ke da alaƙa da ɗan adam na shekaru aru-aru. Kusan kimanin shekaru 6,000 da suka gabata, ɗan adam ya yi ƙoƙarin ganin cewa jaki ya zo kusa da shi domin cin ribar da a tattare da jaki. Asalan shi jaki akan same shi ne a daji. Akwai jakuna waɗanda suke a dazuka na ƙasashen Asia, akwai kuma waɗanda suke a nan Afirka. To kusan kamar yadda na ambata, shekaru 6,000 da suka wuce, sai a nan nahiyar mu ta Afirka, musamman arewacin Afirka, ƙasashe musamman irin Egypt, Misira, wanda su kuma suke a tsakiya ta Afirka, suka ga muhimmanci na cewa su jawo waɗannan dabbobin su zo kusa da su domin fa'ida da ake samu gare su. A farko sun dibi namansu da kuma nononsu, saboda kusan a wannan lokaci wayewa ta ɗan adam ba ta bunƙasa ba. Saboda haka abin da ɗan adam ke kallo alfanu na kusa, wanda alfanun nan na kusa da suka gani a jaki shine cewa dabba ce wadda ana iya samun nama gare ta, kuma ana iya samun madara a sha gare ta. Daga baya ta hanyar bincike da kuma ganin irin halayya da ɗabi'a ta jakkai, sai ya zamanto kuma aka mai da su ana yin wasu amfanunnuka da su na daban. Jaki dabba ce wadda ya kasance tana da tsawon rayuwa a duniya, takan ɗauki kaman kimanin shekaru 18 zuwa shekaru 30. A wasu wurare kuma da suke da kulawa sosai, za ka ga tsawon ran jakkan yakan ɗan ɗara haka, yakan kai shekara 20, wasu wurare kuma har zuwa kimanin shekaru 50. A siffa za ka ga dabba ce wadda ya kasance ta yi kama, tana da alaƙa sosai da dawaki, saboda a dangantaka ta asali kusan asalinsu ɗaya da su jakkai da dawaki da kuma zebra. To wannan shi yasa za ka ga suna da wannan alaƙa ta siffa, amma za ka ga a girma jaki bai kai girman doki ba. Tsawon shi yakan kama daga inci 31 zuwa inci 60. A nauyi ma za ka ga yakan yi nauyi sosai, kaman kimanin kilogram 180 har zuwa kilogram 250. Shi ma a wuraren da ke da kulawa sosai yakan kai har kamar kimanin kilogram 480 ko abin da ya haura haka. Dabba ce wadda ya kasance duk da alfanun da take da shi, amma ba ta da saurin yaɗuwa, saboda dabba ce wadda ya kasance za ka ga haihuwarta takan haifi ɗa ɗaya ne. Yana da wahala ka ga jaki ya haifi 'ya'ya biyu tawaye, wanda kaman cikin kashi 100 idan aka kula za ka ga kawai kashi ɗaya da wasu 'yan ɗigagga ne ake iya samun ya zamanto macen jaki ta haihi 'ya'ya biyu. Sannan kuma yakan ɗauki lokaci a cikin shi. Macen jaki idan ta yi ciki yakan ɗauki kaman kimanin wata 12, shekara ɗaya kamin a ce ta haihu. Ka ga kenan sai a ce dai kaman a shekara jaki sau ɗaya yake haihuwa.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofar Kware, Haske TV, daga Sokoto a tarayyar Najeriya.